Yau da gobe.
Umma, yanzu ɗa ne a cikina, ana nan ana halittarsa.
Ƙwarai kuwa, zai zo duniya in Allah ya yarda. Yi wa'adin da mala'iku suka ƙaddara masa. Sai ki shirya shiga laulayi kamar yadda kowace mai ciki take yi.
Ina takaicin yadda na samu kaina a wannan halin. Har na fara da na sanin haifata da aka yi. Umma, ba na iya barci saboda ina fargaban zan iya mutuwa a lokacin nakuda ko wannan lolayin da nake ciki. Umma, ina roƙon ki yafe mini. Kuma ki roƙan mun Abba don Allah ya yafe mini.
Na yafe miki mama. Ki ɗauki wannan ƙaddara a matsayin kafara. Ki ta addu'a. Allah zai sauwaƙa miki al'amuranki.
Umma, ban yi tsammanin sauƙi zai zo gare ni ba. Na kasance mai girman zunubi. Babu mamakin zan ƙara rayuwata ne a cikin ƙunci, Umma.
A'a mama. Kada ki cire rai a cikin rayuwa mai daɗi. Babu yadda Allah bai iya ba, mama. Ba dole ne ki doguwar ɗawainiya ba da wannan larurar ba. Kuma za mu iya yin ƙoƙarin yadda za mu cire shi ba tare da kowa ya sani ba.
Umma, tsoro nake ji kada a ɓalla wata sabuwar matsala.
Mama, insha Allahu babu abin da zai same ki.
Umma, yanzu wannan mafarkin duk na rusa miki shi. Ba na tunanin zan kara faranta miki yanzu a rayuwata.
Daga ina kuke? Na ce daga ina kuke?
Daga gidan Hajiya Amina muke. Mun je dubiya.
Ke Jummai, wai ba a gabanki na yi hani da duk wani yunƙuri da ya shafi lamarin mama ba ne?
Ka yi haƙuri. Kemis muka je muka siyo mata maganin ƙarin jini da kuma abubuwan da suka dace da ita.
Ni fa Jummai lamarin ki abin yana bani mamaki. Wai ba kina da aure ba ne? Me yasa har kika zo gidana da sassafe kika fita min da ita bayan ki san dokar da na saka? Ina fa so ki gane akwai amana tsakanin ma'aurata fa. A duk lokacin da mace ta tambayi unguwa ya kamata tsakaninta da Allah inda ta tambaya nan za ta. Domin wannan abin da kika cin amana ne. Ke kin san da cewa dai na hana mama fita. To da akwai wani yunkurin da kike wanda Allah kaɗai ya sani gaskiya ba na so. Shige kawai.
Hajiya, saboda me za mu zubar da wannan ciki? Ina ganin idan muka haka, ai mun kama hanyar da za mu aikata wani zunubin, Hajiya.
Wannan lissafin wasu ne, kada ka yi wa yarinya fata, ka bar min komai a hannuna.
Hajiya, ai ina ganin idan na koma gefe zan ga cewa ido yana gani za a aikata abin da ba shi kenan ba, Hajiya.
Kana neman ka dabaibaye duk wasu ƙofofi da muke neman mu gyara wannan al'amari.
Ai ina ganin kamar idon ki zai rufe a aikata aikin ba shi kenan ba, Hajiya.
Wai me kake tsoro ne? Cikin nata da bai fi wata 2 ba, na wani tsoron haɗari a cikin zubar da shi.
Hajiya, akwai haɗari, haɗari ma kuma babba. Saboda ƙididdiga ta riga ta nuna cewa kaso 30 daga cikin 100 suna yawaita mutuwa ne ta hanyar zub da ciki, Hajiya.
Wannan lissafin wasu ne, kada ka yi wa yarinya fata.
Shikenan Hajiya, idan kin ce haka, amma kuma fa mutuna akwai wani haƙƙi na Allah da yake kanmu.
Tab ɗin, kamar kana so ka shaida min cewar ka shirya karɓan ɗan shege da ƴarka take shirin haifa.
To, Hajiya, ya zan yi? Mai yiwuwa Allah ya ƙaddara zan karɓi jikan da ba shi da uba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ina zan bullo wannan al'amari?
Ne ita ce. Kana nufin ka taɓa gani na ko ka sani?
Da Allah, watanni 2 ina neman ki sai yanzu na ganki a gida kuma ki zo ki, wallahi ita ce.
Ka ga malam, in ma a mafarki ka taɓa gani na to ba ni ba ce.
Ce mana.
Salim.
Anti, ina wuni?
Ina gajiya? Kun wuni ƙalau? Ya su Anti Salma?
Lafiya kalau.
To madalla. Dama ka daɗe da zuwa ne?
A'a, yanzu na zuwa anti. Sai kuma na ga wata baƙuwa ko ƴar uwata ce ma ban sani.
Maman ce baka sani ba? To ai ƴar uwarka ce. Ke ma ɗan uwanki ne ai. Zumuncin yanzu sai a hankali. Kai baka zuwa gidan nan, ita kuma bata fita ko ina. Shi ne yasa. Allah ya kyauta. Mama, idan kin gama goge-gogen dan Allah ki zo ki kama min gadon nan, kin ji ko? Kuma ki kawo masa ruwa ya sha. Zo ka zauna.
Mama. Sauran sunanki na gaskiya.
To Abba, sai ka yi haƙuri, kuma ka kiyaye gaba. Ina so ka sanya a cikin zuciyarka cewa duk wannan abu da ya faru, ka ƙaddara cewa jarabawa ce daga Allah. Kuma gashi ya fitar da kai, saboda na san baka da alhakin kowa.
To, sai ka ɗauki wannan abu da ya faru a bisa ƙaddara da kuma darasi ne a kanka. Saboda babu wanda ya jawo wa kansa wannan irin kai. Inda a ce yau kana bin yadda al'umma da sauran jama'a suke gudanar da rayuwarsu, da babu yadda za a ce yarinya ta kalle ka ta ce ka yi mata fyaɗe. Amma duk wani tashin hankali, duk wani bala'i idan ana so a gani na rashin gaskiya kana ciki. Ya duk irin waɗannan abubuwan ba za su dinga zuwa suna samun ka ba?
Gaskiya ne, ai na san ba zai yi fyaɗe ba. Kuma
Allah ka haɓa. Ka bari yayana ya mun faɗa mana. Ai abin sai min yawa. Haɓa.
Ai gaskiya ya gaya maka. Kuma Bello da kake gani duk duniya bani da kamar shi. Kuma ko bayan raina baka da wanda zai gaya maka gaskiya irin Bello. Dan Allah, dan Annabi Abba ka shiryu mana. Ka sani yanzu ka san cewar ka tsallake rijiya da baya ne? Dan da kes ɗin fyaɗe da kes ɗin kisa duk ɗaya ne. Da yanzu kana kurkuku kuma wallahi babu ranar fita.
Kurkuku ya? Kana nufin ba za ka yi beli na ba?
Babu maganar beli a nan gurin. Ana magana ne akan fyaɗe. Fyaɗe da kisa ka taɓa ganin an yi belin su? Kuma a wannan zamanin namu na yanzu wanda komai ake cikin matsanancin rayuwa, shikenan sai ka ga kullum babu abin da kake so sai in dinga ɗaukar kuɗina ina tafiya beli a kanka? Har in zo in gaji, in zo in manta da kai a matsayin ɗan uwa. Haba Abba.
Shikenan yaya. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Ni kaina babu abin da ya taɓa haɗa ni da yarinyar nan. Kawai dai na san wata rana an aike ta, na taɓa yi mata ƙwace. Amma ban da wannan babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita. Wallahi kunya nake ji a ce kamar ni wai na yi sanadiyar ɓata ƙaramar yarinya. Haba, Allah ya sauke.
To Allah ya sa. Allah ya albarka ta shige ka.
Yanzu ka san abin da za a yi? Tashi za ka yi mu je mu ƙarasa wannan magana kawai.
A'a. Me zai hana mu yi ta a nan gurin? Hai ba cikin gida muke ba ballantana ka ce za ta ji ni.
Kana ji? Kai ma fa ka san kes ɗinka ba shi da maraba da na mai fyaɗe.
To shikenan. Ka san dai duk bala'in Asiya ba ta isa ta kai na kurkuku ba ko?
Ha. To ai gara zamanka a gidan kurkuku domin ya fiye maka alheri. Na san dai kawai idan ka fito za ka ci gaba da cin dukiyar da ka tara. Illa abu guda ɗaya. Na san matuƙar ta gane irin yaudarar da kai mata. Na san wallahi ba ka ji daɗi ba.
Yanzu me kake ganin za ta iya yi? Kaga sai in shirya tun kafin afkuwar abin ko?
To, abu biyu ne. Na farko, ka yi amfani da dukiyarta wajen azurta kanka. Na biyu, idan har ta gane cewar ka yaudare ta, ka yi amfani da kuɗaɗenta ka yi aure ba tare da ta sani ba. Illa dai abin da na sani yanzu, za ka koma gidan jiya a matsayinka na talaka wanda na san ka.
Kar ka damu baba, ba za mu bar haƙƙin ‘yarka ita tafi sakaka haka kawai ba. Za mu bi maka haƙƙinka. A yanzu magana da nake da kai, hukumar 'yan sanda ta tashi tsaye haika na ganin ta yaƙi irin waɗannan miyagun mutanen masu miyagun halayya na yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe. Shi kansa wannan yaro za mu maka shi a kotu. Kuma insha Allahu za ka gamsu da irin hukuncin da kotu za ta yi masa. Ba wai kuma a hukuncin abin zai tsaya ba, a'a. Sai mun gayyaci kafafen yaɗa labarai sun zo sun ga irin hukuncin da aka yi masa na laifin da ya yi, sannan su yaɗa abin da ya faru da hukuncin da aka yi masa a kafafen yaɗa labaransu. Domin ire-iren mutane masu irin mugayen halayya irin tasa su shiga taitayinsu. Hukuma ba za ta basu ba, a shirye take ta yaƙe su.
To, ina fatan hukuma za ta yi abin da ka faɗa, kuma da fatan in ga wannan rana da za a hukunta shi. Domin mutanen unguwa suna yi min kallon wai na yi kasada ta hanyar wai tona asirin iyalina na lalata 'yata da aka yi.
Kamar yaya? Ta yaya mutumin da yake neman haƙƙin iyalinsa za a ce ya yi kasada? Wannan ba wayewa ba ne, wannan shirme ne. Abin da kai baba shi ne daidai. Kuma abin da kai za ka ƙara ba wasu ƙwarin gwiwar su yi haka. Dalili ko shi ne, akwai dubban mutane da irin haka ya faru a kansu. Amma tsoron abin da society za ta ce musu ko kuma kallon cewa sun tona wa nasu asiri suna yin shiru. Su ringa ciwon zuciya akan abin. Wannan abin da ka yi daidai ne, kuma ina fata da yawa za su fito su ma domin su yaƙi irin wannan abin ta hanyar kai rahoton an yi musu ko an yi wa wani nasu ga hukuma, domin hukuma ba za ta bar irinsu ba sai ta ɗau mataki. Domin hukuma ba za ta bari ba. Ina son mutane su san haka. Baba, ba kawai a nan haka za mu tsaya ba. Insha Allahu sai na ga na yi ƙoƙarin an biya iyalinka diya kan can zarafin da aka yi musu. Ka riƙe wannan a zuciyarka.
Gaskiya ranka ya daɗe, maganganunka suna ƙara min ƙwarin gwiwa, kuma wannan maganganun naka sun zame min kamar wani mafarki da nake fatan tabbata a sa a zahiri.
Insha Allah.
Hukuma ta ƙaryata mutanen da suke cewa wai in ma na kawo ƙararsa gurinku ba abin da za a yi, ba zan ƙara ganinsa ba, wai ɓoye shi ma za ku yi.
Abin da suka faɗa gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, domin hukunci zai ɓoye shi har iya ƙarshen rayuwarsa. Za mu tabbatar an yi masa ɗaurin rai da rai.
Allah ya sa haka.
Amin, wannan shine fassarar abin da suke gaya maka.
To alhamdulillah, Allah ya sa.
Amin, insha Allah.
Onsa!
Ya aka yi?
Lafiya kalau sir. Ina tare da wannan mai laifin.
Shigo da shi.
Ok sir, Allah ya ƙara ma girma.
Mutane muna aikata abu.
Tsaya anan, daidai nan za.
Ya aka yi?
Wannan ɗan iskan sai ihu yake te mana yana da kuɗi akan kanta, ya ƙi cin abinci tun jiya.
To sai me? Dama haka yake faruwa. Duk mutumin da ya san lokacin mutuwarsa ya kusa, bai cika damuwa da cin abinci ba.
Allah da annabi Allah bai kai haƙuri. Da Allah, wallahi ba zan sake ba, tsotsayi ne dan Allah ya labai.
Fitan min da wannan bakar halittar. Na tsani muryarsa, na tsani bakar fuskarsa.
Dama haka kuke, ku aikata abu sannan ku zo kuna faɗan maganar da bata kai zuciyarku ba, a fatar bakinku take tsayawa.
Sake.
Inda ka san haka ba za ka aikata abin da kai ba.
Allah ba zan sake ba.
Ka gaya min bambancinka da ɗan akuya. Ka gaya min bambancinka da dabba.
Ya zama na
Sani, fitan min da wannan baƙar dabbar. Na tsani mutumin da bai da aiki sai yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe. Banda shi, ba na son ganin wannan mutumin.
Shut up, my friend. Come on, let's go, my friend. Go!
Kuna yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe sannan kuna kiran kanku mutane? Beast. Dabba.
Baby, ina zuwa. Kin ji?
Amma yana ga da mace a ciki kuma wannan mata aure ce ko nan ba za ki mata magana.
Sanni dai. Da Allah ko za ki ɗan samu ki janye mana mota, muna so za mu fita.
Wallahi ni da mijina ne, bari in shiga in duba shi, da Allah ku yi haƙuri.
Okay. Da alamun matan nan ba ta da mutunci.
Ba mu kulle ko Me ke gani?
Ka bari na ita kawai.
Ni ban gan shi ba, na duba shi baya ciki, kuma kullum baya hannu ban tana janye muku.
Yanzu ya kike so mu yi?
Baya ciki kuma?
Ya nake so ku yi? Eh.
In janye muku mota. Na ce muku ban gan shi ba, so ke ɗaga motar in sa a kaina?
Ke da ganin alamun ki baki da mutunci.
To bai wa Allah yanzu zama za mu ce dan Allah muna jiran ku.
Duk ma inda ma za ki kai motar ma ba za ki kai ta ba?
Eh?
Ke mutuncin ne da ke?
Me zafi haka daga magana a janye mota kuma?
Kaga.
To kai ka zo ka janye motar, ai kai namiji ne, zo ka janye motar da
Kai shiru da bakinka.
Ba ni da ba niki.
hannunka.
Ba ni da ki.
Kai shiru da bakinka, tana nema ta ci maka mutunci.
To kai mijin
Amma ya sa idan tsaya daga wannan mata tana ci maka mutunci ina zaune.
ki yi abin da zaki, ba za a janye motar ba sai ya zo.
Rabu da ita, mota ce sai sun janye. Mota ce sai sun janye.
Ani da lokacin ki karamar kwaruwa.
Kina ma da lokaci na shi sa ki kula ni.
A lafiya kuma menene?
Yawwa ga dan Allah ka zo ka janye waɗannan masifaffun kawai su zo sun tare ni wai a janye musu mota an.
Ke ce masifaffiya, mun fi ƙarfin kira masifaffiya.
Ke daga ki janye mota sai ki ce mutane ba
Wai me kike takawa da shi ne wai?
A to wai dukan su za ku yi?
Allah ki wa mutane shiru. Habib,
Mu dukan mu za ta yi? Kin san shi ne?
daman wannan ce matar taka da ake faɗe? Gaskiya ne, tsintaccen mage ba ta mage. Cin amana da zaka mana kenan?
Wai kin san shi ne?
Wai me yake faruwa ne wai?
Dan Allah malam ka janye mana mota mu tafi ba.
Kai da Allah kar kai min wannan kaji.
An gaya ma ka janye mana mota mu tafi.
Idan ban janye ba me zai faru?
Wajen ka ne zaka zo ka ajiye mota.
Hello? Kina ina? Maza maza ki zo inda ake test ɗin nan. Ke dai kawai ki zo, ba wani magana, ki zo kawai.
Dan Allah ka ɗauke mana mota mu tafi.
Kai direban hajiya, kai.
Zo ka janye mota mu tafi kafin in yi losing temper na a wajen nan.
A'a ya haƙuri, ƙyale, ƙyale, mu je.
La ilaha illallah.
Za mu janye.
Dan Allah janye.
Daina biya irin wa'annan mutane, irin wannan sai ki biya faɗa da su kirci ya zo ya samu.
A yan san ka ma tukuna matan.
Ina mukulli yake?
Ina matan nan ta san ka?
Wai ban baki mukullin motar nan ba? Da Allah mu duba shi.
Dan Allah ka janye mana mota haba.
Kai ba su yi
Wai yanzu wannan me suke nufi ne wai?
Menene?
Wallahi ban ga mukullin nan ba.
To a ina ka ije mukullin?
Wai ba za ka janye mana motar ba da Allah?
Allah mukulli na ne ban gani ba.
To wa kake nufi barawo?
Wai ne miki magana tun da na zo nan gurin? Ni ba abokin yinki ba ne.
Ke. Ta
Kyale ta da Allah, ƙyale ta.
Ke din wace ce?
Ina zuwa bara.
Ni matarsa ce.
Haka?
Eh.
Ai baki kala da wacce za mu yi da ke ba.
Allah ko? Madalla.
Wai ban baki mukullin nan ba ne zan fita.
A ina ka ban makulli?
Kaga malam, in ba mota ka bace dai ka gaya mana. Kai da motar ka zo kana tambaye mai mukulli kuma? Eh? Kai dai matarka ba abin da ka sani. Wannan kuma motar su bace ne.
Waye sani abu a cikin duhu.
Ina ga ba motar su bace. Ai kun za ku iya.
Sannin ki da zuwa.
Ka cika ɗan halak. Haka nake so ɗan halak yayi. Ke kuma ina son tabbatar miki daga yau kin shiga motar nan na ƙarshe.
A matsayin ki nawa?
A matsayina na mai
Ya aka yi mukullin motar wannan shiga niki?
Mai mota ce ta karɓa.
Ba ka san ɓarauniya ba ce? Malam ka ƙara ce mata ta ɓarauniya.
Babu zancen
Idan mata ka ce
Ke da ka ta wai wace ce ke?
Ke sake mun.
Yawa, kan ƙara kiran mata ta ɓarauniya.
Bai gaya miki ni wace ce ba?
Ke za ki faɗa min wace ce ke? Ai bashi ma da lokaci.
Kai dai ka bari kai kallo.
Ki bani makullin mota.
Kin ga dan Allah ya san
Wai me yake faruwa ne wai? Ka faɗa min abin da yake faruwa mana ni ka.
Salamu alaikum.
Mota.
Akara makalla, salamu alaikum. Yawa, gobe ma da Allah aje a rubuta.